Nan a Pakistan ko ina ne, wai mutane su baro ƙasashen su zaka cikin ƙasashen ku, sai su zo su yi muku abin nan, su zamna su ta halaka muku uwaye ko kuna kallon su. Wannan ya kamata ya karawo ba mu kaɗai ba, dukkan mutanen Afirka, Mali, Burkina, Niger, Nigeria da sauransu. Wallahi ya kamata mu yi da hankalinmu, da yara da ƙanana da tsohi da malamai da fashirai da mashayan giya da yan luwaɗi da kowa. Ya kamata mu maido da hankalinmu, mu yi tunani, mu maido da hankalinmu, mu yi tunani. Wani irin tunani ne za mu yi? Wannan kashe-kashen da muke, dumi muke yin shi? Ya kamata mu duka mu yi wannan tunani, har masu kashe-kashen su ma su yi tunani, su zamna su kewaye, wai aikin da muke, me yasa muke yin shi? Ayat tambayar da ya kamata ku tambaya, me yasa muke kashe junanmu? Ku tambaya. To inda in kuka ce in afsa ta zo muku jihadi ne muke, wallahi ƙarya kuke. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu inda ya ce aje a kashe mutum har shi musulunta. Ƙarya, ƙarya ce. Kuma wannan ƙasashen namu, dukkan mutumin da ya ce zai zo ya yaƙi mutane a ciki a matsayin jihadi, na rance da Allah ƙarya yake, jahili ne. Ta ƙaƙa zakatar da mutane suna kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce ka zo ka yaƙe su. Mu wa'annan, na rance da Allah, duka wa'annan da kuke ganin masu wannan ku wannan mafi da ruwa cikin su malamai za su zo su karantar da su, ba su san komai ba. Babu guda ne da sun kasa ne Allahu akbar kaɗai sun kasan haɗi. Ko su ce nahnu qadimuna insha Allah nahnu bi wannan. Wa ya ce musu wannan aiki? Wannan aiki ne da suke, shaitan ya riga ya sa su, da waɗanda ba su san komi ba. Wannan akwai abin da ake ce ma haukar girma, kamar abin da zununul azama, kamar haukar girma, son girma yasa su suna wannan, suna biye da su, suna tare ka mutane. Wasu su ne manya a gaye su cikin réseaux sociaux, ai shugaban yan alka'ida an yi attack nan, an kashe soji kaza, su su ce amu ne mun ka kashe wannan sojin nan. Kai, wannan shirme ne wannan. Kuma a ce wannan addini ne, wallahi wannan bai da alaka da addini. Kuma muna kira, ba so ba ɗaya ba biyu ba, muna kiran malamai su fito hili su gaya musu. Mafi yawan matsala malamai ne suka ɓoye, ba su iya gaya musu. Wai cewa za a yi a an gaya musu za su zo su kashe ka kaza wa kaza, kamar yadda suke dama haka suke yi. To mu dai mun gai, in kuma suka kashe mu, to kasu tarda mu lahira, su zamana nan duniya. In dai sun ka kashe mu ko, to kasu tarda mu lahira. Mun san dai kuna kashe mu kuma za ku zo lahira. Ko wani bai kashe ku, kwanan ku za su kare mu ga mu lahira. To muka ga mu lahira ran nan kai mini zalunci. Nan da duniya kai min zalunci, to muka ga mu lahira kai min zalunci. To malamai su hito hili su gaya musu, su ce ƙarya suke, zalunci ne suke. Wannan kashe-kashen da aka ya isa, ya isa, su daina wannan kashe-kashe, su don girman Allah su daina. Ƙarya suke, ba jihadi ba ne, bai da alaƙa da jihadi, bai da alaƙa da tallar addini. Munan ƙasashen namu, musamman inda ake yaƙe-yaƙen nan, duka musulmi ne, duka musulmi ne. In yaƙi suke na addini, ba su taya can wajen su Amurka, wajen su Holland, wajen su Faransa, ga wajen su ƙasashe inda ake har yanzu ba a san addini ba, har yanzu ana take Ƙur'ani, har yanzu ana cage Ƙur'ani, ana abin da aka ga dama da shi. To nan kuma mu musulmi muna ta musulunci mu, kuma a zo a ce a yaƙe mu da sunan musulunci, ana yankan mutane kamar ana yankan rago, a yanke mutum, a bar mata da yara, a tai a bar su, a ce wannan addini ne. To su matan da yaran wa aka bar ma? Wa ka bar ma kai da kai yanke ubannin su ka tai, wa ka bar ma su? Ba ka gaya mana, tambayar ka muke, wa ka bar mu wa'annan yaran da matan? In ma yaran da matan ba ka taya da su lokacin da ka yanke ubannin su, ba ka taya da yaran da matan ka sa su cikin yanayi mai kyau? Ko su ma kana so ne su mutu su ma? Ai su ma ka kashe su, tunda mutumin da ka yaro 10 da mata wasu biyu ko uku ka kashe musu uba, ka bar su ba tare da kun, ai ka halaka su. To menene zaka samu? Zaka samu lada a wurin Allah? Wannan shine addini wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zaka da shi? Wani irin addini ne wannan? Wani irin shedan addini ne wannan? Da ina aka saka? Ba dai wanda Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taba ya kowa ba don ya musulunta. Allah ya ce la ikraha fi din, babu tilastarwa ga addini. Faman sha'a falyu'min, faman sha'a falyakfur, mai son yayi imani, mai shi ya kufarta. Wannan haka Allah subhanahu wataala ya ce. Bai ce ku zo ku yaƙi mutane har su shiga musulunci. Allah subhanahu wataala ya ce a yi mutane wa'azi. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, tunatarwa yana amfanin mu'mini. Wa ma alayka illa al-balaghul mubin, ba abin da yake kanka kai dai ka kai sako. Amma ka yaƙi mutum, ka ɗauki takobi, ka musulunta ko mu kashe ka, ko wancan arne ne bari mu kashe, wallahi ƙarya ce.
Ƙarya ce, bai da alaƙa da addini, ba addini ba ne. Wancan da ke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi mutane da takobi, mutane suka musulunta, jahilai ne, ba su san addini ba. Annabi bai yaƙi kowa ba don ya musulunta. Annabi ya yaƙi kahirai waɗanda suka hana ya yi addini kamar yadda Allah ya turo shi da shi. Su ne ya yaƙa har ya samu lahiya. Lokacin da ya samu lahiya suka ba shi, shikenan an zamna. Amma in haka kawai a ɗauki takobi ana yawo, kai musulmi ne ba musu, to a kashe shi, a wannan ba haka ba ne, ƙarya ce. Yanzu inda a ce dukkan mutumin da baka da aƙida guda da shi ya kashe ka, to su turan ba yanzu sai su kashe mu duk gaba ɗaya, saboda su yi ƙarhin mu. Su ma su ce in ba ku kashe ku mutu. Yanzu da za a ce kamar yadda wannan suke yawon nan, a samu su ma wasu kahirai 'yan ta'adda masu jiragen yaƙi da mini, su ma suna yawo cikin Afirka, duk wanda bai zama Kirista ba muna kashe su. Kuna ganin tana kyawu? Duniya za ta yi kyau sa'an nan? Kenan mu nan in ba an ka zaka mu ne kai a zo, ku Kirista ne ko musulmi ne, a to a kashe su. Kuna ganin haka za ta yi kyau? Mutane, ya kamata mu yi tunani, ya kamata mu yi tunani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya
Ka tai ka riƙa yin abin da zai zama ma ƙasar ka fitina, ko kuma ya zama ma yankin ka fitina, ko abin da ya kama da haka. So da yawa na ba da misali. Da za a ce misali wannan hutubar da muke yi, shikenan sai a samu ayarin soji ya biya nan, shikenan guda cikin mu yana da pistole, sai ya bari sai da za su wuce, ko da bai halbe su bisa gai guda, shikenan sai baya pap, ko da suka wai sai ya rugo ya shigo cikin masallacin nan. Yanzu don Allah suka zo suka ba mu kashin nan, wa ya sha muna? Shi mai bindiga nan shi ne ya sha muna wannan faɗan nan, shi ne ya sha muna kashin nan. To wannan mutanen da duk abun da ake wannan yanki su suka sha ma uwayensu, wallahi su sun ka sha ma uwayensu. Duk lokacin da muka tashi muka yi fitina garin ga, aka samu uwayenmu aka ba su kashi, mu ne muka jawo. Waɗanda suka yi fitinar rebellion lokacin nan, dukkan mutanen da aka jima nan, da wanda matan da aka yi mahwaɗe, da wanda aka kashe, da wanda aka kada cikin rijiyoyi, da wanda aka amsa dukiyoyinsu, na rantse da Allah suna da kamisho a ranar tashin kiyama, sai Allah ya tambaye su ko ƴan gidan wane ne. Ba wanda Allah yake tsoro cikin su, Allah sai an tambaye shi. Da wanda ya goya musu baya, da wanda ya yaba shi ma sai Allah ya kama shi. Don me kai yaba? Ai ka san mugun aiki ne, don me kai yaba? Domin mugun aiki in ba a yawa ko ina bai zuwa. Mutane a samu yan tsiraru suna ɓanna a garin ga, in ba samu goyon ba, wallahi babu sai ga sun daina. Da za a samu bare nan ga masu satowa kayan mutane suna kawo nan, in babu masu saye, babu mai sata, sai ga sun daina. Mun sato ba mu saye ba, ba mu san mai saye ba, mun ƙara kawo ba mu san mai saye, sai mu ce kai garin nan bai sayen kayan sata, sai ga mun daina ko mu sake wuri. Haka mutane suke zama mutanen kirki. Mu kiya duk abin da zai zama fitina a gare mu, mu kiya duk abin da zai zama fitina cikin ƙasar mu, mu kiya. Duk wanda zai kawo shi, mu sa Allah tsakanin mu da shi. Kada mu raida wani ya zo yana samu daga kai wasu maganganu na banza wanda za su zo su kawo mana tashin hankali a cikin ƙasar mu, kamar yadda muka ga wannan bayin Allah yau suna yawo da mata da yara sun galabaita, da ka gane su komai taurin zuciyarka sai zuciyarka ta razana, saboda yadda za ka gani mata da yara ƙanana ana ɗauke da su sun galabaita sun wahala, a ina za su? Me ya ka sha musu wannan? Uwayen suka sha musu. Kuma kullum muna kiransu da babban murya su ji tsoron Allah, su daina su yi sarwa ga 'yan uwansu wanda suka yi kingi. Su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su daina wannan abun da suke yin nan, wannan diplomasi ta iska da suke yi ta waje, suna ta can suna turanci, su komo ƙasarsu su yi buzanci da yaran da uwayen suka gane, don su samu su ciwo kan abin na al'amari, su zama na lahiya a cikin ƙasarsu, su bar tada ma kansu tsiya a cikin ƙasarsu. Duk wanda zai wahala su ne. Yau ba uwayen Turawa ba ne ke ana yawo da su, ba iyayen Laraba ba ne ake na ana yawo da su, a uwayen wa'annan ne da suka sasa wannan fitina, uwayensu ne na ake na ana yawo da su, ko ina ana ga su cikin duniya. To ina alkhairi? To ina ta je ta komo? Me aka samu? Menene natija? Kowannen tallata su da ake a cikin duniya yau, shi ma kaɗai ya isa kumya. In kai ɗan kumya hake, ka daina wannan aikin da hake ka bari. Shi kaɗai ya isa kumya inda kai ɗan kumya kake, daga yau ka ce wannan aikin da nike na tada hankalin nan, inda haka ne na bari. To menene zaka samu? Bancin kasa an halaka uwayenka, bancin kasa an kore uwayenka, bancin kasa ko ina kasa rashin kwanciyar hankali a cikin ƙasarka, to menene kuma zaka samu? Ba abin da zaka samu, sai wannan sharrin da ka kulla ma uwayenka shi kaɗai ne zaka samu. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Allah ya ce kalla innal insana la yatgha. Allah ya ce hakika ɗan adam mai ƙetare iyaka ne, an ra'ahu istaghna, lokacin da ya ga kanshi ya wadata. Summa tawa'adahu Allah, sannan Allah ya mai alƙawari, ya mai mugun alƙawari, wa wa'azahu, kuma Allah ya mai wa'azi.
Wa zakkarahu, kuma Allah ya tunatar da ɗan adam bi masiri da makomashi. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce inna ila rabbika ruj'a. Allah ya ce haƙiƙa wurin Ubangijinka ne makoma take. Duk abin da kai za ka yi ɗan adam, za ka koma wurin Allah. Ai ila Allah al-masir, ai makoma tana a wurin Allah. Almarja makoma. Wa sayuhasibuka, kuma Allah zai maka hisabi ala amalika, akan aikin da ka aikata, wa tughyanika, da kuma ƙetare iyakar da kai, Allah zai maka hisabi. Wal insan bi sifati tughyan wa zulm, shi ɗan adam sifar shi ne ƙetare iyaka ne da zalunci, wal jahl, da kuma jahilci, wal kufr, da kuma kafirci, kamar yadda muke gani, illa man rahima Allah, sai dai wanda Allah ya tausaya ma. Qala ta'ala, domin Allah ya ce innal insana la zalumun kaffar. Allah ya ce haƙiƙa ɗan adam mai yawan zalunci ne kuma kafirci gare shi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa hamalaha al insan, Allah ya gitta amana ga tsama da duwatsu da ƙasai, kowa ya kiya. Wa hamalaha al insan, sai ɗan adam ya ce a bani ni na ɗauka. Innahu kana zaluman, Allah ya ce shi ɗan adam dama mai yawan zalunci ne, jahulan, mai yawan jahilci ne. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce innal insana khuliqa hulu'an, Allah ya ce ahalanci ɗan adam mai tsananin rewa, idza massahu sharru jazu'an, idan sharri ya same shi za ka ga ko ina kukan shi ya kai duniya, ya cika duniya. Wa idza massahu alkhair, amma in alkhairi ya shafe shi, manu'an, za ka ga ya hana alkhairi. Domin yana daga cikin hana alkhairi, Allah ya baka zama lafiya da kwanciyar ranka a wani wuri, sai kana ƙoƙarin ka kunna huta a wani wuri. Kamar yadda na ba da misalin nan, maza na can Amurka, France, Italy, an buga musu, suna cikin hotel suna ta harkokinsu, suna can suna ta kisna huta a ƙasarsu, suna ta kisna huta. Eh, mu abin na inci muka neman mu kaza ne, wane ne ku yi mana, suna ta tura 'yan bayan Allah jahilai suna ta halaka. Su suna can suna shan ana tura su ko bature na ruwan shi. Bature ka zo ka ce mushi a mu Nijar kin nan muna da matsala da gwamnatin nan ne na Nijar, mu buzaye an yi marjanin mu, ba a son mu, ana kamna, ba a son mu, an ketan mu ake, ba a son mu ci gaba. Shi bature na ruwan sai ce ma samna ga hotel. Shi kenan sai ya bi yan uwan dan tattaro kuɗi a baka, ce to shikenan. Sai kana can kana bugo, ai haraka tana nan, turawa sun ba da goyon baya, sun ce za su taimaka muna mu samu dole mu taimaka mu kazan su. A wanda abu dabbanci ne, dabbanci ne. Sai ga mutum wani da kana aza yana da hankali, bai da hankali. Mai irin wannan tunani bai da hankali, bai da hankali, bai da hankali. Yanzu Nijar kinna menene daɗinta ya wuce zamanto mu dukan mu nan ga muna tarayyarta da buzaye da hillani da zabarmawa da larabawa da hausawa da bare-bare da tubawa da gurmanci da wane ne da wane ne. Menene ya fi daɗi a ce duk wannan ƙasa ta mu ce mu kaɗai? Shi kenan sai Hausawa su kuma sai su ware wajen Zandar su ce a mu dole ƙasar mu ta Hausawa kaɗai zami. Wata bugishin wanga magana a cikin duk duniya an taɓa ji Hausawa su ware su ce mu ƙasar mu ta Hausawa zami neman incin mu za ku wurin wa za ku nemi incin ku? Wane ne danne muku incin ku? Nijar wa aka danne ma incin shi? Mali wa aka danne ma incin shi? Mu yanayi ne muka samu kanmu haka, da muka iya duk da muka taso da iyaye da kakanni mun ga kanmu haka. Shikenan ɗaya rana sai mu ce mu raba ƙasashe mu, mu raba su to mu samu mi? In muka raba su mu samu mi? Mu yanka raba su mu samu mi? To dukkan wani shu kuma waɗanda muke kai ma kukan nan su ba ruwansu. In kuna son duk zama dama suka ce akwai wani habaici da aka ce les Européens vers l'Afrique sans les Africains. Wai su mutanen Europe suna son ƙasa ta Afirka ba da 'yan Afirka ba. Kun gane abin da ake ni? Ma'ana ƙasar Afirka suna son ta amma ba tare da mutanen da an Afirka. Kenan ku kare ku duka ku bar musu ƙasa, ƙasa kaɗai suke buƙata. Domin mu wani irin amfani za mu musu? Ba wani amfani da za mu musu mu. Amma ita ƙasa akwai amfani da za ta yi musu. Domin akwai zinariya, akwai diamant, akwai abin nan, akwai diamant, akwai petrol, akwai abin nan komi da komi, akwai gypsum wanda aka yi siman da shi. Arziki dai gashi nan tarkace a cikin ƙasashen namu. Kenan mu nan Afrikawa wanga, mu wannan, mu ba su ɗauke kamar shara suka ɗauke mu. Don haka ba su son mu. In sun samu wani iskan da zai zo ya ƙare da mu lokaci guda, suna buƙatar wannan iska duka ya ƙare da mu, sai Afirka ta zamna tasu ba da African ba. To wannan mu ba mu da wannan tunani. Ɗan kaɗan ya ishe mu, ɗan kaɗan ya ishe ya ruɗe mu, ya juye mu na ƙwaƙwalwa na a haɗa mu, ku buzaye dole ku kame kanku, ai ƙasashen nan da naku ne, an zo ne an mamaye muku su. Ina muka samu su? Namu ne? A ina muka samu su? Ina ne buzaye suka samu ƙasa?
A kawo su kawo takarda wanda Allah ya ba su, ya ce wannan ƙasa ta ku ce. A kawo. Mu mutanen Zinder su ce wannan yanki namu ne, wa ba ku? A ina kuka zo da shi? Mu ba bayin Allah ba ne? Mu ba halittar Allah ba ne? Ƙasa wannan ba halittar Allah ba? Ya ce ƙasar shi yalwa gare ta, duk ka tai ka rayu bayan ƙasa duk da kake so. Ƙasar Allah duk inda kake so ka tai ka zamna, ba wanda yake da ita. Duk duniya ba wanda yake da wannan ƙasa, ƙasa ta Allah ce. Duk duniya ba wanda ya mallaki ƙasa, ƙasa ta Allah ce. Kuma mu bayin Allah ne, kuma Allah ya halicce mu don mu rayu bayan wannan ƙasar nan. To wani ka zo wannan yanki namu ne, wa ya ba ku? Mu wannan ƙasa ba haka nan, wannan duka shirme ne, lalan tunani ne. Shi ke zuzzura mutane a riƙa yin wannan abubuwan da ba su da amfani. Don haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya maido da hankalinmu mu ƙasashen mu Nijar. Na farko mu Nijar, mu tsare kanmu daga wannan sharrin nan, kada mu yarda da shi. Kada mu yarda buzaye a haɗa ku da Hillani. Kada ku yarda Hillani a haɗa ku da Hausawa. Kada Hausawa ku yarda a haɗa ku da Zabarmawa. Kada Zabarmawa ku yarda a haɗa ku da Tubawa da hanyar siyasa banza ta ƙarya don wasu su cimma manufarsu da wannan abin nan conflit da za su sawa, kuma ku a bar ku da tsiya. Kada ku yarda. Musamman ma zancen ƙasa, a ce ƙasa ta su wani ce, a mu ƙasa mu duka ɗan Nijar. Duk wanda kuka ga kartin shi za ku rubuta masa nationalité nigérienne. Duk inda bakin iyakar ƙasar Nijar ta zama duk tamu ce, ba wanda ke mallake da ita fiye da wani. Zan je Zinder in sai gida, in haye gidana, kuma sarkin Zinder bai ce in barta, inda ba ɓarawo na zama ba. In ko ɓarawo na zama, ko shin ta yana iya kora ta ce kai ka matsa mutane, ya kamata a yi wani waje da kai don ka ba mutane lahiya. Amma in ba haka ba, yana zama lami lahiya ce kawai don dai kai buzu kake ka bar mana ƙasa. A babu. Babu. Duk ko ina cikin duniya babu. In ka ga an hidda ka wani wuri Nijar, to halinka ne ya hidda ka, ba wai kasancewa ka ɗan ƙabila kaza ba ne. Wannan babu. Kenan kada mu yarda wanda ba su da manufa ƙwarai su zo su raba mu da wannan arzikin da Allah subhanahu wataala ya ba mu na son juna da ƙaunar juna da raida da juna da abin da ya kama da haka. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala inda muka yi daidai ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma ya gafarta muna kurakuren mu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala duk abin da ya tsananta Allah ka muna sauƙin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wa'annan ƴaƴan namu da ke hilin daga dare da rana suna yaƙi, sun ba da rayukansu da jininsu domin su kubutar da wannan mutuncin wannan ƙasa, Allah ka taimaka musu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka ba su sa'a kan duk inda azzalumi yake. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka ba su sa'a kan duk inda azzalumi yake. Sannan kuma wa'annan bayin Allah da suka gangaro suka zo nan wajen mu, mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala yanda ka kaddare suka zo a wannan ƙasar tamu ko kuma wannan yankin namu, ya Allah muna roƙon ka duk sharrin da a ciki a tare da su ka raba mu da su, sannan kuma alkhairin da a tare da su ka tabbatar mana da shi. Domin ɗan adam, kowane ɗan adam yana tare da sharri da alkhairi. Don haka alkhairin da yake tare da su Allah ka tabbatar mana da shi, sharrin da kuma yake tare da su Allah muna roƙon ka shiga tsakanin mu da su. Sannan kuma Allah muna roƙon ka kuma ka gaggauto musu da gyara musu ƙasar su, su koma ƙasar su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su zama lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar su. Allah ka sa kuma waɗanda suke tada huta can, Allah ka ba su hankalin ganewa cewa shirme ne suke yi, su daina wannan aikin da suke don su yi sarwa ga uwayensu. Allah muna roƙonka ka ba su wannan hankali, ka maido da hankalinsu, su zama masu hankali, su gane aikin da suke ba aikin ƙwarai ba ne, su daina. Su daina wannan aikin da suke. Ya Allah muna roƙonka ka ba su hankalin ganewa wannan sharri ne suke yi, ba aikin ƙwarai ba ne, su raba kansu da wannan aikin da suke. Ka ba su zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashensu da dukkanin ƙasashen musulmi. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka tabbatar mana da zama lafiya da muke ciki. Allah ka tabbatar mana da alkhairi a cikin ƙasashenmu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Allah ka haɗa hankulanmu, ka sa soyayya da ƙaunar juna a tsakaninmu mutanen Nijar da dukkanin musulmi duk inda suke. Ya Allah muna roƙonka sa haɗa hankulanmu. Allah ka haɗa hankulanmu, ka ba mu zama lafiya da kuma kwanciyar hankali. Ya Allah kada ka kawo abin da zai raba hankulanmu a cikin ƙasar Nijar. Allah ka ba mu haɗin kai, mu tsare wannan lahiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu a cikin ƙasar tamu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. ربنا انصر المسلمين والمسلمين على الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.